فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي أساي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي هية تسعى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Malam dan gyara mana zumin dan kadan. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a yau ranar 13 ga watan Ramadan a farfajiyan wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi S Loda, domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Muna karatu a cikin Suratu Ali Imran, wanda insha Allahu ta'ala wannan shine dai kasance darasi na 13. Kamar yadda muka saba, mukan gabatar da tafsiri, amma idan wani al'amari ya taso na addini wanda ake neman a sanya wa mutane shubuha akan hidiman addininsu, mukan warware wannan al'amari. To akwai magana da na yi, ina tsammanin a ranar 7 ga watan Ramadan, tsakanin 7 ko 8 dai haka ga watan Ramadan, wanda yake da alaka da magana akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da na zo yin bayani akan matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa dukkanin abin da bai faɗa ba, ba a jingina masa zuwa gare shi. Kuma addinin musulunci addini ne wanda yake tauƙifiyya, addini ne wanda yake tauƙifiyya akan al'amura da yawa. Al'aslu fi dini at-tawaqquf. Asali akan addinin musulunci tsayuwa kake yi sai an ce maka yi kaza kafin tukunna kai.
Amma idan aka zo ɓangaren al'ada, to al-aslu fil adati al-ibahat, abin da yake asali a al'ada shine halacci akan al'amura da yawa. So saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin abin da bai faɗa ba, ba daidai ba ne wani ya jingina masa wannan al'amarin. Saboda dukkanin abin da ka jingina shi zuwa ga addini, to sai ka kawo dalili. Na yi magana akan jahilin mawaƙin da ya mutu ya yi waƙa a Nigeria mai taken "Annabi takalminka ya fi kowa." Na ce takalmin Annabi bai fi kowa ba, ba kuma na faɗi haka ba ne a matsayin cewa dan in gwada matsayin Annabi bai kai ba. Wallahi azimu ba haka ba ne. Hasali ma ya kamata inda aka yanke ake tura wa jahilai aka ruɗa su, ka tsaya ka ji maganan da ayan da na kawo a gaba kafin tukunna ka ɗauki hukuncin da za ka ɗauka. Ta ma sai gashi an ruɗa hankalin jahilai, ‘yan taratsi a hidiman addini sun sa kai, ‘yan jagaliya, wai ana cewa wai cin ƙashi hadda sukari, wai ɗan fim shine zai zo ya ɗauki wai lamarin addini ya saka a gaba, wai ce zai magana a kai. To kowa bari mu gaya maka, muna daidai da kai, cif da cif muke wallahi tallahi da kai. Duk abin da ka zo da shi da ka samu. Shine fage ne na ilimi, fage ne na karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu taɓa yadda wani ɗan ɗariƙa ya zo ya ɗauko mana addinin ɗariƙa ya ɗaura mana shi akan addinin musulunci ba. Mu a addininmu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad bai taɓa ce takalminsa ya fi wani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗa wannan ba. Wannan a addinin musulunci kenan. Amma a addinin ɗariƙa su sun yadda a tsarinsu cewa takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, amma ba su yadda salatin da Annabi ya yi a bakinsa, wanda mala'ika ya zo ya saukar masa, wanda har sai da ya shiru aka ce masa ga abin da za ka faɗa, ba su yadda akan yafi na Annabi ba, ba su yadda akan cewa na annabin yafi na kowa ba. Saboda haka shi yasa kaga wancan shekaran aka yi ta tataburza tsakaninmu da Beran Faira. Fitowa ya ce Salatul Fati ta fi salatin Annabi. Ba yadda ba mu yi ba, aka juya, aka kada, aka rawa, amma ya zauna daram akan maganar shehunsa, bai yadda akan cewa salatin Annabi tafi mene, tafi na Shehu Tijjani ba. Amma yau dan rashin kunya da rashin mutunci da kuma wato ainihin raina addini, da an maida mutane ba su san addininsu ba, da yadda 'yan ɗariƙa suke so su ɗauki addinin ɗariƙa, addinin ɗariƙa ya koma shi ne addinin musulunci, su ɗauki addinin musulunci su watsar da shi, shine yasa suka dawo bari su je Annabi ya yi umarni su ki ɗauka, amma su je su ɗauko maganganun wani jahili su zo su sa mana shi a cikin addini. Na rantse da Allah, wannan shine ba za mu yadda da shi ba, kuma ba za mu amince da shi ba, hatta law kana man kan, ko ina ka je ko kuma waye kai. Ba wani ɗan ɗariƙa a Najeriya, na sha faɗan wannan maganan, da ya isa wallahi tallahi ya hana mu karantar da aƙidan mu. Ba wani ɗan ɗariƙa da ya isa ya ce abin da shehun sai yake kai shi za mu karantar. Na rantse da Allah, idan ka gaba mu karanta abu ba, kawai Annabi bai faɗa ba ne. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan za ka mutu ka je ka dawo saboda bakar magana, ko me kake nema, na rantse da Allah baka isa ka sauya mu akai ba. Saboda addinin ba wa kai muke yi ba, iyaka addinin muna yin sa ne yadda muka samu. Manzon Allah ya ce mana: Taraktu fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di, sunnatullah, ya ce kitabullah kai wa sunnatu Muhammad wa sunnatu rasulillah. Saboda haka duk abin da kaga mun faɗe shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne. Saboda haka ya kamata ku sani, ina nan tama kuma zan baje ne da hujjoji. Saboda duk abin da kaga na faɗe shi, na rantse da Allah na san inda yake, shi yasa zan faɗa maka. Idan ban san inda yake ba ma, ba zan faɗa ba. Yawa su kuma jahilai da za su je su, kowa ya je ta jahilcinsa. Ba son gamsar da kai muke yi ba, ba son gamsar da kai muke ba, gaskiyar kawai za mu faɗa maka, amma ba ma neman hanyar da za mu gamsar da kai. Ko ka gamsu ko kar ka gamsu, wannan kes ɗinka ne wannan. Haza la yahtarik sha'ran fi ra'sina. Yawa, amma dai abin da muke so 'yan ɗariƙa su sani shine, duk abin da kuke nema fa za ku samu. Yawa, duk abin da kuke nema za ku same shi wallahi shine. Amma ba wani ɗan iskan ɗan ɗariƙa da ya isa ya zo ya ce wai abin da shehunsa ya ɗaura shi a kai shine zai ɗaura mu a kai. Wallahi wannan ƙaryar ka ta sha ƙarya, ƙaryar ka ta sha ƙarya wallahi.
Kuma kayi kaɗan. Yawa. Saboda haka abinda na faɗa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takalminsa bai fi kowa ba, amma takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa. Me yasa? Saboda manzon Allah bai faɗi haka ba. Shine kawai dalilin. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce takalminsa ya fi kowa, na rantse da Allah ba wanda zai riga mu ambata wannan magana. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi girman Ka'aba, ya ce masa ya ke Ka'aba, ke ce mafi girman ɗaki wanda Allah maɗaukakin sarki ya ajiye a doron ƙasa. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim faman dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah maɗaukakin sarki ya gwada ita ce ɗaki na farko, ɗaki mafi daraja a wannan duniya. Allah maɗaukakin sarki da ya faɗi haka, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi akan a rasa ran mumini guda ɗaya gwanda Ka'aba ta ruguje. Wallahi mun yarda da wannan magana saboda manzo Allah ya faɗa. Ran mumini ya fi girman Ka'aba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ne ya faɗa, shi yasa muka yadda. Abin da yasa kaga ba mu yadda ba, ba mu amince ba, ka ce mana takalmin manzon Allah ya fi kowa mu yadda ba, manzon Allah ne bai faɗa ba. Wallahi da manzon Allah ya faɗa ba wanda zai riga mu yadda. Yan dariƙa ba ku da adalci, ba ku da mutunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dangale wando, duk rigunanmu, duk wandunanmu a dangale suke saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu tambaya ba, amma ku kun ki dangalewa, kuka ce wai ba wando ake nufi ba, kuka ce wai zari ake nufi, kuka ce wai ba dole ba ne, sai da kuka lankwashe, kuka karkace, kuka karkace wa abin da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ya ce a tsaye da gemu, yan dariƙa ba tsayarwa suke yi ba, ba su koya wa ɗalibansu cewa su tsayar ba, sai sun karkace su ce ba dole ba ne, ba sunna ba ne, izalanci ne, salafiyanci ne, kaza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa matayenmu su sanya hijabin su ya ja ƙasa, ga hadisi a cikin Muwatta. Idan sun ja waje wanda yake mara tsarki, suka zo suka ja waje mai tsarki, ya tsarkake wajen. Mun yi imani da wannan, mun sa matanmu su sa dogon hijabi. Sai kawai a ce manzon Allah ya ce takalminsa ya fi na kowa, idan ya faɗa mu kasa amincewa da shi. Wallahi tallahi inda ya faɗa sai mu amince da shi. Abin da yasa kaga ba mu yadda ba shine bai faɗa ba ne, kuma mu baka isa ka zo ka ɗaura mana abin da annabi bai faɗa ba ka ce mana wai mu bi ka. Ƙarya kake yi wannan. A matsayin ka da ɗan ɗariƙa, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake, baka isa ba. Yawa. Saboda haka matakin farko, duk abin da ka ji ba mu amince da shi ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba ne, bai faɗa ba ne. Zan kasa wannan maganar zuwa kaso biyu. Kaso na farko zan yi magana akan abubuwan da manzon Allah ya faɗa yayi imanin mu yake da shi, mu Ahlus sunna. Abu na biyu, sannan zan yi bugun guduma a tsakarkan 'yan taratsi da sunan addini, 'yan jagaliya, 'yan iskan gari, 'yan tasha, waɗanda ba sa iya ɗaukan ma littafi su karanta. Littafi bai wasali mutum ba zai iya ɗauka karanta ba. Kai ne zaka zo kai shari'a kan addini? Kana ɗan fim, kana mawaƙi, ɗan iska, ɗan taratsi, kai ne zaka zo kai magana kan addini? Kai za ka yi magana kan addini? Kana son magana akan addini? Mu je mu kashe kusan shekara kusan 10 muna karatu na addini, muna abu ɗaya, muna abu ɗaya. Tun tasowa na ina shekara 12 nake cikin makaranta, har yau karatu nake yi. Kai kana ɗan iskan gari kawai ka je ka da kana mawaki ka tuba, yanzu ka zo ka koma harkar social media. Kai da ka zo ka sa baki a hidiman addini? Kai da ka sa baki a hidiman addini, me ka sani akan addini? Me ka sani akai? Saboda kun raina masu addini, kun raina karatun addini, an maida karatun addini ba bakin komi yake ba. Kowane ɗan iska, kowane ɗan iska ɗan fim sai ya je ya ɗauko maganar malami kawai ya zauna zai sharhi akai, saboda kun raina masu addini. Tsohon mawaki ya zama malami, tsohon ɗan iska ɗan taratsi ya zama malami a cikin al'umma. Kowa zai iya sharhi kenan akan addini. Haka da ku lalata addinin Annabi Muhammad. Tsinannun malamai yan bid'a sun bata al'umma, sun jawo an raina mutane, an raina malamai, an raina addini, an raina sunan Annabi Muhammad. Annabi Muhammad bai faɗi magana ba a zo a kakaba masa.
Malami ya fito zai kare Annabi Muhammad, wani ɗan iska ɗan fim ya fito ya zo yana magana akan haka. Kowane ɗan taratsi ya zama wai mai addini ne shi. Kana so ka yi magana addini akan addini, me ya hana ka je ka zauna gaban malamai? Me ya hana ka je ka zauna gaban malamai? Me ya hana? Daga wajen ƙasan nan zuwa cikin ƙasan nan, ƙasashe ɗai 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 13, ƙasashe da naje duk karatun addini ya kai ni. Dan zo yi magana kana rainawa? Kana ɗan iska kawai mawaƙi, kana ɗan iska, ɗan iskan gari. To ya kamata malamai su siya wa kansu yanci, su siya wa kansu yanci. Kowane ɗan iska ya san ƙadar manzilihi, kowa ya san inda ya kamata ya tsaya, kowa ya san inda ya kamata ya tsaya. Amma idan ba haka ba, wallahi tallahi mutane za su ci gaba da raina addini, kuma nan gaba darajan addinin da masu addinin zai watsi. Yawa, ka tsaya a matsayinka. Akwai hududi, akwai hududi. Lokacin da kake so ka je ka yi magana akan addini, ka tafi ka je ka yi karatun addini, ka tafi ka je ka yi karatun addini. Yawa, ka tafi ka je ka yi karatun addini. Babu yadda za a yi mutum yana da masters ko na da PhD akan engineering ya zo yana magana akan engineering da yadda abubuwa suke tafiya, ko wanda yake da masters ko digiri akan harkan tsaro ya zo yana magana, kai ba fil ɗinka ba ne, baka san me ake a ciki ba, ka zo ka ce naka musu musu, sai lamarin addini ne kuka raina. Ko wanda ɗan iska zai hau TikTok ya ce zai magana akan addini, me hana ka je kai karatu akai? Me hana ka je kai karatu akai? So saboda haka ya kamata ku kama kanku. Yawa, ka sani hidiman addini ba kasuwanci muka shigo yi ba. Yawa, addinin da gaske muke yi, ba kasuwanci ba ne. Hidiman addini ba harkan kasuwa ba ne. Kowane ɗan iska da zai kunna kyamara sai ce kawai idan ya ji magana na addini zai zo yi inkari akai, baka san ta ina magana ya fito ba, baka san akan me ake yin sa ba. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan littafin littafi ne mai suna Mu'ujizatin Rasul sallallahu alaihi wasallam, alfu mu'ujiza, mu'ujizozin manzon Allah guda 1000 a cikin wannan littafin. Abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya faɗa da wanda ya yi da abubuwan da za su iya faruwa duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me wannan malamin sai da ya haɗa abubuwa ɗai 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 guda 1000. Yawa, ka taɓa ɗauka ka karanta a ciki kuma ka samu maganar da manzon Allah ya ce takalminsa ya fi wani? Jahilai kawai, wawaye, daƙiƙai wanda ba su san addini ba. Yawa, to duk abin da ka ga ba mu yadda da shi ba, manzon Allah bai faɗa ba ne, kuma ba za mu yadda a masa ƙarya ba. Yawa, ba za mu yadda ba a masa ƙarya muna raye, wallahi tallahi ba za mu yadda ba. Yawa, har wani wawa daƙiƙi wai fito yana cewa wai kuna raina manzon Allah. To ka faɗa da mu da kai, waye wanda yake waye raina manzon Allah? Kai da ka je ka kirkiro magana kake neman ka jingina a cikin mene addinin Annabi Muhammad. Kai kana tsammanin cewa da muhimmancin takalmin manzon Allah da tsayuwa a gaban madubinka, kai wanne ne fi muhimmanci? Kana tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan da takalminsa akwai wani abu mai muhimmanci tattare da shi wanda yake tare da addini, kana tsammanin manzon Allah zai shiru ne ba zai faɗa ba? Ya faɗi in ka tsaya a gaban madubi ga abin da zaka faɗa, ya faɗi in zaka shiga bayan gida ga abin da zaka faɗa, ya faɗi cewa idan zaka sa takalmi ga yadda zaka fara sawa. Manzo Allah sallama in ka tsaya gaban madubi ya ce ga addu'an da zaka yi, ya ce ya Allah, ka ce ya Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ya Allah kamar yadda ka kyautata halittata ka kyautata ɗabi'ana. In ka tashi ki shiga bayan gida ce ka shiga da kafan hagu, ka ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. In ka tashi fita ka fishe da kafan dama. Manzo Allah sallama ya faɗi wannan. In ka tashi sa takalmi ce idan ta'ala ahadukum falyabda bil yamin wa iza naza'a falyanza bi shimal. Yace idan ɗayan ku ya tashi sa takalmi ya sa kafan dama, in zai cire ya cire hagu. Duka manzon Allah wannan ya faɗi wannan. Sai takalminsa ne idan tafi ɗan adam sai ya kasa faɗa saboda na tsoron ku, ko saboda manzon Allah na tsoron ku. Bai faɗa ba ne, bai faɗa ba ne, kuma duk abin da bai faɗa ba babu wanda ya isa ya jingina masa mu bashi. Yawa, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Matan da ta rasu take sharan masallaci, sahabbansa suka ba su ba shi labari akan ta rasu ba. Ya ce musu, yaya aka yi ba ku gaya mun ta rasu ba, kaman kun raina al'amarinta? Ya ce wannan matan ta yi aikin da inda za a raba ladanta wa mutanen garin Madina da ya ishe su. Ya ce mu je jikin kabarinta, ya je jikin kabarinta. Ya tabbata manzon Allah ya yi haka ne, shi yasa muka yadda, shi yasa muka yadda. Yawa. Amma saboda haka baka isa bane, kayi kaɗan ne, addinin ba addinin shehunka bane. Baka isa kai ka je ka kawo mana abu, ka zo ka ce mana manzon Allah bai faɗa ba, ka kaga ba mana shi ka ce ya faɗa, ko kuma ka zo ka ce mana kai za ka sa mana ra'ayinka ba. In ana haka da addinin yanzu babu shi, da duk ya kuma irin addinin Kiristanci. Idan yau za mu yarda da abin da Shehu Inyasi ya faɗa da Shehu Tijjani, wallahi tallahi addinin zai zama yadda Bulus ya zo ya shigar da addinin Kiristanci, ya shigar da abubuwa cikin addinin Kiristanci, da yanzu addinin Musulunci babu shi, duk magana Shehu Tijjani ne a cikinsa. Amma ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba. Ba mu yadda ba ne, ba za mu yadda ba. Yawa. Saboda haka kai kaɗan ka yadda da mu. Yawa. Wallahi inda an samu wani dalili da zai tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takalminsa ya fi kowa, kafin ka yadda kai ɗan ɗariƙa, wallahi mu riga ka yadda. Saboda ya ce mu ɗangala wandan mu, mun ɗangale, ba mu tsaya tambaya ba. Ya ce ku tsai da gemu, ba mu tsaya tambaya ba, wallahi muka tsayar. Kai malam, idan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tafi da singileti, na rantse da Allah da singileti da mu tafi. Bari ga ma gaskiya. Yawa. Ba za mu tsaya tambaya ba, ba za mu tsaya dubawa wai shehu yayi ko bai yi ba. Yawa. Saboda haka bai yi bane kawai. Wannan littafin littafi ne da ke magana akan mu'jizozin manzon Allah guda 1000 a ciki, na abubuwan da suka fafaru na mawaƙif guda 1000 a cikinsa. Zan zo zan karanta muku littafin da aka yi akan takalmin manzon Allah rankata kaf a cikin littafin daga farko har ƙarshe, babu inda aka yi magana akan takalmin manzon Allah ya fi kowa a ciki, babu. Yawa. Ku zo kuna rainin hankali da ƙarya wa mutane, a ebo 'yan iska, 'yan taratsi, 'yan fim, su ne nasu suna abin nan, suna wai suna shari'a kan magana da malami zo zai karanta. Ka taho cikin wannan littafin, daga cikin mu'ujizozi da ya faɗa, ya yi bayani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara, mu'ujizozin suna da yawa, amma wasu zan karanta a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan abubuwa da yawa. Wasu abubuwan sun faru, wasu ma suna kan hanya ba su iso ba tukunna. Abubuwan da kai kake ganin maybe hala ba za ka iya yadda ba, to mu mun yadda da shi idan manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da yake magana, yana magana daga nesa, amma a mimbarin juma'a, amma mata da suke cikin gida Allah madaukakin sarki ya ɗauki sautinsa yana yawo da shi suna ji, kuma a lokacin babu sifika. Wannan abun ya faru, mun yadda da shi, mun yi imani da shi. Gashi nan malam ya kawo wanda yake cewa kana sautun nabiyyi a mu'jiza ta 363, yace kana sautun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yablugu ma la yablugu sautu ahad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sautin sa yana kaiwa inda sautin wani baya zuwa. Fa an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam jalasa yawmul juma'a ala al-minbar. Manzo Allah ya zauna kan minbari ranar juma'a. Fa qala lin nas, yace ijlisu, yace wa mutane ku zauna. Fa sami'a Abdullah ibn Rawaha fa jalasa fi bani ganamin. Fa qila ya Rasulullah, zaka ibn Rawaha jalasa fi bani ganamin, sami'aka wa anta taqulu lin nas ijlisu, fa jalasa fi makanihi. Yace tun daga masallacin manzon Allah shi yana can cikin mutanen bani ganam, amma ya ji sautin manzon Allah lokacin da yace ijlisu, ku zauna, shi ba ya zauna. Wannan abin ya faru, mun yi imani da shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru, an gaya masa kuma ya faru. Mun yi imani da wannan. Wanda ya imani da sautin manzon Allah ya isa inda ya kai, shine kake ganin inda manzon Allah ya ce takalminsa ya fi na kowa, kake tsammanin ba za mu imani da shi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan cewa akwai mutanen da suka yi nufin kashe shi, Allah maɗaukakin sarki ya tarwatsa su. Daga Jabir bin Abdullah Yace anna rajulan min maharibin yuqalu lahu Gawras bin Harith fa qala liqaumihi aqtulu lakum Muhammadan. Gauras yake faɗa wa mutanensa, yake ce masa, ya ce ke ce musu zan kashe muku Muhammadu. Fa qalu, suka ce kaifa taqtuluhu, ya za kai ka kashe shi? Qala, yake cewa, suke ce masa yaya za ka yi da shi, ta ina ma za ka same shi? Fa aqbala ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa jalisun wa sayfuhu fi wato ainihin hajrihi. Sai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana. Manzon Allah yana zaune, takwabinsa tana kan wato ainihin cinyarsa. Fa qala, ya ce masa, sai ya ɗauki takwabin ya sammaci manzon Allah, ya ɗauki takwabi ya ce ya Muhammad, unzur ila sayfika hadha, dubi wannan takwabin naka. Kala ya ce na'am. Fa akhazahu wa sallatu wa ja'alahu yahuzzuhu wa yahummu fa yaktabahu. Saboda haka ya ɗauki wannan takwabi ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ya Muhammad, yanzu ga takwabin nan yana nan a hannuna, wane ne wanda ya isa ya fitar da kai? Waye isa ya fitar da kai? Waɗanda kake ganin cewa suna tare da kai, kamar su Ali ibn Abi Talib da sauransu, su kake ganin cewa za su iya kare ka, to wa zai iya kare ka a nan wajen? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ai ba su Ali ibn Abi Talib suke kare ni ba, wa yake kare ni? Allah madaukakin sarki shi yake kare ni. Yace masa ya Muhammad, amma ta khafuni? Ya kai Muhammad, baka jin tsoro na? Kala ya ce masa la wa ma akhafu minka. Yace wallahi bana tsoron ka. Manzo Allah ya gaya masa haka. Yawa, ga takwabin a hannunsa, manzo Allah ya ce masa bana tsoron ka. Yawa, wannan abun ya faru kuma wallahi manzon Allah ya ba da labari kuma mun yadda. Yace la yamna'ani Allahu minka, babu wanda zai iya kare ni daga gare ka sai Allah. Summa agma da saifa wa raddahu ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai hannunsa ya girgije, ko sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wannan takwabi. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum. Wannan abin ya faru, mun yadda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faru da shi. Saboda haka duk abin da ya faru wanda manzon Allah ya ba da labari, wallahi tallahi mun yadda. Manzon Allah ya ba da labarin bayyanar Dajjal, ya faɗi Annabi Isa zai dawo, wallahi mun yadda. Manzon Allah ya ba da labari akan cewa Annabi Isa zai dawo, idan ya dawo zai zo ne ya wato ainihin zai zo ya kakkarya as-salib, su ne wayannan cross cross, sannan kuma zai kashe al-khinzir, wayannan aladu. Yace sannan duk wanda ya ce shi Annabi Isa, ya ce Annabi Isa Allah ne, to idan ya ji kamshin Annabi Isa a lokacin zai faɗi ya mutu. Manzo Allah ya faɗi wannan magana kuma wallahi mun yadda. Malam, duk abin da ka ga ba mu yadda da shi ba, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba ne. Ka ji wannan? Wannan kenan. Bari mu zo magana akan ƙaryan da suke yi akan batun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sun ce wai akwai hadisi wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai a tafi da takalminsa, idan an je da takalminsa duk wanda ya kalli takalmin to ya zama dan aljanna. Wallahi ƙarya ne, wallahi ba haka hadisin yake ba, ba haka hadisin yake ba. Hadisi ne na cikin Sahih Muslim. Kuma wato malam, dan dariƙa da kake kallo, yan dariƙa, dan bid'a da kake kallon sa, dan bid'a da kake kallo, Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Mutane ne wanda ba sa jin tsoron Allah ko na minti ɗaya. Yawa, hadisin da ke magana akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zan karanto hadisan da suke da alaka da wannan duka, amma bari fara warware wannan hadisin ƙaryan da suke karantawa. Wallahi ba haka manzon Allah ya faɗa ba. Manzon Allah bai ce wa Abu Hurairah ɗauki takalmi na, duk wanda ya gani, duk wanda ya ga wannan takalmin wai shi dan aljanna ba ne. Manzon Allah ba haka ya faɗa ba. Bari ka ji yadda abin yake. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, hadisi ne a cikin Sahih Muslim. Kale ya ce kunna qu'udan haula rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mun kasance muna zaune tare da manzon Allah a gefensa. Wa ma'ana Abubakar wa Umar, tare da mu akwai Abubakar akwai Umar radiyallahu anhuma, fi nafarin, a cikin tawaga da muka zo. Faqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min baini adhhurina, sai manzon Allah ya tashi daga cikin mu. Fa abta alaina, ya dan ja gefe sai ya shiga wani waje. Wa khashina an yuqtata adunana wa fazi'ina faqumna.
Suka ce sai muka ji tsoron manzon Allah yayi wani waje ba mu gan shi ba, kuma a daidai lokacin ana rigima da abokan gaba, ga munafukai wanda suke neman rayuwarsa. Sai muka ji tsoron manzon Allah kar yayi nesa da mu, a je a cin masa a kashe shi. Yace fa kuntu awwalu man fazi'a. Yace ban ankare ba, kawai sai na duba ban ga manzon Allah a cikin mu ba, mu san lokacin da ya fita ba. Ai Abu Hurairah ce sai na tashi firgit, sai na tashi na ɗauki takwabi na kawai na soke, sai na tashi. Yace fa kharajtu abtagi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na fita ina neman inda manzon Allah yayi, kada ya hadu da abokan gaba su masa wani illa. Hatta ataitu ha'ita min al-ansar, ya ce sai da na zo wani kewayayyen waje na wato ainihin mutanen garin Madina, li bani Najjar, na bani Najjar wanda suka gina. Yace fadurtu bihi, ya ce sai na fara zagayewa, ina zagayewa, hal ajidu lahu baban, shin zan samu wani ƙofa a jikin abun, a jikin wannan gini? Yace falam ajid, ya ce wallahi ban samu kofan ba. Fa iza rabi'u yadkhulu fi jawfi ha'itin min bi'rin kharijihi, ya ce sai na ga ga wani ruwa na bulbula a jikin wani dan rami, ruwa na fitowa ta wajen. Yace sai na je wajen, fahtafartu, ya ce he na ga ai rami ne. Fadakhaltu, ya ce sai na cusa kai da ƙarfi na shiga cikin wajen. Ina shiga fara'aitu fadakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a wajen. Ashe manzon Allah wajen ya shiga. Abu Hurairah sai ya ce fa qultu, sai nace, sai manzon Allah ya ce mun, fa qultu, sai nace, yayi manzon Allah, fa kale ya ce mun Abu Hurairah, ya ce Abu Hurairah ne? Fa qultu, nace na'am ya Rasulullah, nace eh ni ne ya manzon Allah. Kale ya ce ma sha'anuka, sai ce ya aka yi? Manzon Allah ya tambaye shi. Qultu, ya ce kuntu baina azhur, ya ce kunta baina azhurina, ya manzon Allah ka kasance kana cikin mu, kawai juya muka yi ba mu ganka ba, sai muke jin tsoron kada wani abu ya same ka. Ka ji soyayya na gaskiya kenan. Yawa. Yace fa qumtu, ya ce kuntu baina azhurina fa qumtu fa abta'tu fa qumta fa abta'ta alaina, ka kasance a tsakaninmu, saboda haka sai muka duba kai ba mu ganka ba. Fa khashina an taqtata adunana, sai muka ji tsoron kada ka yi nesa da mu aje a cutar da kai. Fa fazi ina, ya ce saboda haka sai na tashi. Ai tsoron sahabbai ma duka sun tashi, kowa ya bazama saboda kar aje a cin maka. Yace fa kuntu awwal man fazi'a, ya ce ina cikin wanda suka fara tashi. Fa ataitu hadha al-ha'id, na zo wannan wajen. Fahtafartu, ya ce na tunkuda kama yahtafiru sa'alab, yanda ka san wato ainihin kerkeci take tunkudawa idan za ta shiga wani waje. Yace wa ha'ulla'in nasi wara'i, sauran sahabban manzo Allah duk suna bayana a lokacin ba su iso ba. Yace fahtafartu, ya ce sai na samu na tunkuda na shigo, kama ya wato ainihin sai na samu na tunkuda na shigo. Fa qala, sai manzo Allah ya ce masa ya Aba Huraira, manzo Allah ya ce masa ya kai Aba Huraira, wa a'tani na alaihi, sai manzo Allah ya ɗauki takalmansa guda biyu sai ya bani. Kaji inda kalmar takalmi ya fito. Fa kala, sai ce idhhab bina alayya hataini, manzo Allah ya ce ka tafi da waɗannan takalma nawa guda biyu. Famallaki tahu min wara'i hazal ha'id, duk wanda ka haɗu da shi a bayan wannan gini, yashhadu an la ilaha illallah, ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, mustaqiman biha qalbuhu, ya yadda ya daidaita zuciyarsa guda ɗaya yake faɗa akan wannan. Yace fa bashirhu bil janna, ka masa alƙawari, ka masa bushara da gidan aljanna. Dan Allah a nan a ina manzo Allah ya ce takalmin sa fi kowa? A ina ya faɗa? To tambayar da muka yi kenan, ka kawo mana dan munafurci da kin Allah da son haɗa mu faɗa da jahilai. Amma ko kuma kuna cewa wai mun ce takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, saboda haka mun zagi manzon Allah. Ta ina? A ina manzon Allah ya faɗa? Kuma sa ƙarya, ku ci mutuncin manzon Allah kuma sa ƙarya. A ina manzon Allah ya faɗi wannan magana? A ina ya faɗa? A ina ya ce takalmin sa ya fi wani a nan wajen? A ina ya faɗa? Kawai fa tambayar da muka yi kenan, ka kawo a ina manzon Allah ya ce takalmin sa ya fi kowa. Iyakar tambayar kenan, iyakar ta kenan. Fasikai, jahilai kawai, fajirai, makiya manzon Allah. Dole sai kun bata addini. A ina manzon Allah ya ce takalmin sa fi kowa cikin wannan hadisin? Ta ina ya faɗa? Cewa yi wa Aba Huraira, ɗauki takalma na guda biyu ka bi bayan wannan ginin, duk wanda ka samu ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya yadda wato ainihin babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, bai ma kawo wa anni rasulullah ba. Sai ce mene? Sai ce ya shaida babu mota da gaskiya sai Allah, mustaqiman biha qalbu, ya daidaitar da wannan a cikin zuciyarsa. Yace fa bashirhu bil janna, ka masa alƙawari shiga gidan aljanna.
Cewa ya aje a ba su takalmin, a ce musu takalmin ya fi ɗan adam? A ina? A ina aka faɗa? Wannan shine tambayan. ‘Yan ɗariƙa, a ina aka faɗa? Sai ku faɗa, a ina aka faɗa? Ina manzon Allah ya faɗa? Shine kawai magana. Ka ji wannan hadisin? Wannan hadisin shine hadisin da duk wani makaryaci a cikinsu yake kawowa. A kaf cikin hadisin daga farkon shi har ƙarshe, hadisin nan a cikin Sahih Muslim. Kar ka manta fa, banda rainin wayo, wannan hadisin a Sahihu Muslim yake. Sun yadda da shi a daidai lokacin da manzon Allah ya faɗi matsayin iyayensa, hadisi ne a cikin Sahih Muslim, kuma sun ki yadda da shi. Duka hadisan a cikin mene? A cikin Sahih Muslim suke. A hadisin sahih, a Sahih Muslim da aka samu wannan hadisin, amma dan dariƙa yadda da wannan hadisin saboda zai samu yayi ƙarya ya fake da mene? Da shekunansa. In kai magana ya haɗa ka faɗa da jahilai, amma zai ɗauki hadisin da manzon Allah ya faɗi matsayin iyayensa ya jifa da shi, kuma duka a cikin Sahih Muslim ɗin suke. Wannan fa shine addinin yan ɗariƙa. Ina gaya muku, addinin mu fa daban, na yan ɗariƙa daban. Na rantse da Allah, mu a addinin mu na musulunci ba inda manzon Allah ya ce takalminsa ya fi kowa, amma a addinin yan ɗariƙa haka yake. Kuma ka gane waye manzon yan ɗariƙa, waye annabinsu, waye annabinsu? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna fakewa da shi ne ko su samu inuwa. Asalin annabinsu Shehu Tijjani shine annabinsu. Yawa, ƙarya ce kawai da 419. Yawa, wa illa in ba ka raina mu ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ƙarƙashin aya inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sabon manzon Allah suka ce wa manzon Allah, ya rasulullah, arafna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka? Ya manzon Allah, mun san yadda za mu maka salati, ya mun san yadda muke maka sallama, ya za mu ma salati? Manzon Allah lokacin yayi shiru, sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai daga baya sai da aka gaya masa ya faɗa wannan abun. Manzon Allah ya faɗa sama da shekara 1400 da wani abu. Bayan shekara 1050 Shehu Tijjani ya bayyana, aka ma haife shi, ya zo ya ce Salatul Fatin nan tana gaba da wannan salatin annabin a wajensa. Kuma ɗaya daga cikin yaranku a nan jihar Bauchi ya zo ya ce Salatul Fatin nan ta fi salatul Ibrahimiyya. Ya ɗauko, kuka zo kuka yi bakin ɗinsa saboda kare mutuncin annabi, saboda soyayyar mu ga Annabi Muhammad, muka yi ƙaransa akan ya zo ya kare kansa. Malaman ɗariƙa a jihar Bauchi suka yi bakin ɗinsa, suka ba shi kariya, aka ce aƙidarsa ce. Ƙarshe ma suka ce bayi da hankali ne, dan dai kar a masa tsiye. Kuka ce ya taɓa yin hauka ne, ya taɓa buga kansa a accident da ya yi, haka kuka faɗa. Dan mene? Dan su ba shi kariya. Kuma yanzu dan rashin kunya, ku a fahimtar ku Salatul Fati ta fi salatin annabi, kuma shine da ku zo ku dan mun ce babu inda Annabi Muhammad ya ce takalminsa yafi dan adam, ku kawo hujjar inda ya faɗa, shine ku zo ku ce wai wannan kiyayyen annabi ne. To da mu da ku waye makiyin annabi? Ku da kuka annabin ya faɗi magana kuka yi jifa da nashi. To alhamdulillah, Qadi Iyad zai raba mana gaddama. Ai kun yarda da littafin Ashifa na Qadi Iyad zai raba gaddama. Za mu ji yaya soyayyen annabi yake da mu da ku, su waye masoyan annabi na gaskiya? Shin ni da na ce Annabi Muhammad bai ce takalminsa ya fi kowa ba, wancan jahilin da ya mutu, mawaƙin da Kano, jahili ne bai san addini ba, ya faɗi maganan, ban yadda da maganan ba, kuma na rantse da Allah ba zan yadda ba. Idan ka ga na yadda da wannan maganan, ka kawo nasi ne. Wallahi summa tallahi summa billahi, idan da ka sa bindiga a kaina, wallahi ba zan dawo ba, ba zan taba yadda da cewa takalmin annabi ya fi kowa ba, saboda manzo Allah bai faɗa ba. Yawa, idan annabi ya faɗa zan yadda, idan annabi bai faɗa ba, wallahi tallahi babu shegen shehun da ya isa sanin yadda da wannan magana, ballantana wani jahilin mawaki ne ya mutu. Yawa, wannan shine. Saboda haka ku ji saƙon kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi ya zo a cikin Bukhari, hadisi mai tsayi wanda ya ishara akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubayd ibn Jurayh annahu qala li Abdullah bin Umar, ya faɗa wa Abdullah bin Umar ya ce masa ya Aba Abdurrahman, ra'aituka tasna arba'an, ya ce akai Abu Abdurrahman, na ga kana aikata wasu abubuwa guda huɗu, lam ara ahadan min ashabika yasna'uhu, ya ce ban taba ganin wani daga cikin wato ainihin abokanka suna aikatawa ba. Yawa. Sai ya ce masa na ganka wato ainihin baka cika sanya kaya ba sai ta yamaniya, sannan na ganka wa ra'aituka talbasun ni'alus subtiyya, na ga kana sa takalmin as-subtiyya, wa ra'aituka tasbagu bisibra, ya ce kuma bisufra, kuma na ganka kakan rina wato ainihin gemunka ko kuma kana kan sa kaya mai gini mai rini. Wa ra'aituka idza kunta bi Makka ahalla an-nas idza ra'aw hilala wa lam tuhil anta, ya ce hatta kana yawmut tarwiya, ya ce kuma na ganka idan aka ce mutane an ga wato ainihin idan ka je Makka, kai idan aka ce yau wata ya kama, kai baka yin wato ainihin abin da ya shafi wato ainihin ka zo ka dinga yin su hailala da sauransu har sai mene, har sai yawmut tarwiya ya zo. Kala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce ammal arkan, ya ce amma rukuni, fa inni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamassu illa al-yamaniyya, ya ce amma akan abin da ya shafi kaya lalle na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa irin wannan. Wa amman ni'alus subtiyya, ya ce sannan kuma takalmin subtiyya, fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasu na'al, ya ce domin ni na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa takalmi allati laysa fiha sha'ar, wanda akan ta babu gashi. Yan dariƙa idan kun cika masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin manzon Allah gangariya Abdullahi bin Umar, abin da yake yi shine yana sa takalmi ne irin na manzon Allah, shine takalmin da ba gashi akan ta. To ku koya wa matanku da ƴaƴanku su koma suna sa mene? Takalmin da ba gashi akai. Yace fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasu na'al allati laysa fiha sha'ar, na ga manzo Allah yana sa takalmi wanda babu mene, babu gashi a kansa, wa yatawadda fiha, kuma yana alola da shi, fa ana uhibbu an albasa, shi yasa ni ma nake son sawa. To kaji soyayyen manzon Allah na gaskiya kenan. Ibnu Umar a nan wajen da Allah ya ce takalmin manzon Allah ya fi wani, ya faɗa? Bai faɗa ba. Soyayyar mu da manzon Allah, masoyan manzon Allah na ƙwarai su ne sukan saka kaya irin na manzon Allah. Manzon Allah sallallahu ya ce ilbasu min siyabikumul bayad, ya ce ku sanya daga cikin kayayenku fararen kaya, fa innahu min khairi siyabikum, wa domin shine mafi alkhairin mene, tufafinku. Yan dariƙa idan kun cika masoyan manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi yayi ishara akan fararen kaya su ne mafi soyuwan kaya a wajensa. To ka gani shi yasa da ke shi Dr. Idris da kuke zagi masoyin manzon Allah ne na gaskiya, da ya fahimci fararen kaya su ne mene, kayan da manzon Allah ya fi so shi ke sawa, shi yasa ba yi da wani kayan da ya wuce me, fari a rayuwarsa. Yawa, to wannan shine soyayyar manzon Allah. Amma ya zo ya ce farin kaya ya fi ɗan adam. Soyayyar manzon Allah ne ga ka ce fararen kaya sun fi ɗan adam a duniya, bayan Allah madaukakin sarki ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tabdila. Duk abin da Allah ya halitta, Allah ya ce ɗan adam na sama da shi. A cikin abin da Allah ya halitta, takalmi yana ciki, riga yana ciki, dukkaninsu suna cikin abubuwan da suke kasiri mimman khalaqna tabdila. Komi na ciki, in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sama da komi. Saboda haka abin da manzon Allah ya faɗa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi daban, takalminsa daban. Yawa, saboda haka shi manzon Allah darajarsa sananne ne, kuma ya fi kowa daraja a duniya, babu ma wanda ya kai mu sanin darajarsa. Shi yasa cikin hikima na Allah subhanahu wataala yasa wallahi muke son sa, duk abin da ya faɗa muke imani da shi. To amma duk abin da yake da dangantaka da shi, idan aka faɗa sai an gaya mana ta ina abin ya fito kafin mu ɗauka mu yi aiki da shi, ta ina ya fito. Yawa, saboda haka ku shafa wa kanku ruwan sanyi, iyakanta kenan kawai. Amma ba wani wanda ya isa ya zo ya kawo mana rainin hankali akan wannan, akan wato ainihin magana na wato ainihin takalmi. Akwai Abdullahi ibn Abbas ya rawaito hadisi da yake cewa, hadisi a cikin Ibn Majah, ya ce kana li na'ari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibalani, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance takalminsa yana da igiyoyi guda biyu, wato ainihin musanna, igiyoyin guda biyu ne, shiraki hima igiyoyinsu guda biyu ne, sannan kuma babu mene, Babu wato ainihin abin da ya shafi gashi a kansu. Isa bin Duhman ya rawaito hadisi daga Anas bin Malik, yace Anas bin Malik ya ce yake cewa na alaini jaradawaini lahuma qibalani, yake cewa wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da takalma guda biyu jaradawaini wanda babu gashi a kansu, qibalani waɗanda suke da mene, suke da igiya guda biyu. Fa haddathani Sabit, wato yani yace Sabit ya bani labari akan nahum, akan wayannan, annahuma kanata na alayya rasul nabi sallallahu alaihi wasallam, yace sun kasance wayannan takalma ne na manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wanda babu gashi akan su, sannan suna da igiya guda biyu. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin. Wannan kenan. Sannan Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu an rawaito hadisi daga gare shi, yace da Jurayj yake cewa ra'aituka talbasan ni'al as-subtiyya, yace na ganka kana sa wato ainihin takalmi ta as-subtiyya. Kale yace inni ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasu ni'al, yace eh na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa irin wannan takalmin ne, allati laysa fiha sha'run, wanda akan ta babu gashi, wa yatawadda'u fiha, kuma yana alula da ita, fa ana uhibbu an albasaha, shi yasa ni ma sai nake so in saka, sai nake sakawa. To kaji soyayyar manzon Allah kenan. Ibnu Umar ya fi ka sanin manzon Allah, bai ce takalmi manzon Allah ya fi kowa ba, amma yana sawa irin na manzon Allah. Ku kuwa ba mu taba ganin wanda ya tafi ya je shi ya ce a gwada masa irin yadda takalmin manzon Allah yake je ya siyo ba. Khuffi ma ba mai sawa a cikin ku. Duk cikin malaman dariƙa babu mai sa kofi daga sama har ƙasa, babu. Sai rainin wayo da rainin hankali. In an yi magana akan sunnan Annabi Muhammad ku zo kuna karya wa mutane, ku buya bayan manzon Allah, ku tura wa jahilai wato ainihin fada da malaman sunna masu kare mutuncin manzon Allah, ku zo kuna karya wa manzon Allah. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wayannan ya kamata ku sani babu wanda ya isa ya hana mu mu faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mu kuma ajiye abin da manzon Allah bai ce a jingina masa ba. Wanda bai faɗa ba babu wanda ya isa ya samu mu faɗa. Akwai wani malami da ake kiransa da suna Muhammad bin Ahmad Al-Maqari At-Tilmisani, wanda ya rayu kusan shekarun baya, ya rayu a shekara ta 1041. Ya yi littafi wanda ya kira sunan wannan littafi wato ainihin da suna Fathul Muta'al fi Madhin Ni'al. Fathul Muta'al fi Madhi An-Ni'al. A cikin wannan littafi ya kawo yadda wato ainihin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi babuka. Daga cikin babukan da yayi a cikin littafin nan, ja'ala al-Maqari hadha al-kitab fi fatihatin wa arba'ati abwabin wa khatima. Yayi ta zuwa ga babuka guda huɗu zuwa ga abin da ya shafi wato ainihin khatima na rufewa. Mabudin farko yace fi ma'ana an-na'al wal qibal wash-shirak wash-shis'i fil lugha. Yayi magana akan cewa takalmin, igiya, shi ma igiya da abin da ya shafi madauri, lilo na takalmin a lugha ya matsayinsa yake. Sannan yayi babi akan fi ba'di ma warada fi ni'ali sharifati min al-ahadith an-nabawiyya, hadisan da suka zo akan wato ainihin takalmi mai daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin rankatakaf babu inda aka yi magana akan, babu inda ya kawo akan cewa takalmin manzon Allah ya fi wani, babu. Kaji wannan babi na biyu ce fi sifatil misalil haki lil alin nabi sallallahu alaihi wasallam badi a'immatil islam. Yayi bayani akan siffan wato ainihin yadda aka rawaito yadda takalmin manzon Allah yake. Babi na uku yayi bayani yace fi iradi nubzatin min al-maqta'at ar-ra'iqa wal qasa'id al-fa'iqa al-muqawwala fil misal al-mu'azzam. Yace an kawo maganganu masu yawa da kuma waƙoƙi da aka yi akan mene takalmi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da inda manzon Allah ya je da ita. Babi na huɗu yace fi jumlatin min khawasil misal al-mujarraba wa munafi'a al-manqula, an abubuwan da aka kawo keɓantattu da waɗanda aka samu da inda takalmin ta je na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu takalmin Hasham, ya wato ainihin takalmin manzon Allah har Asham. Akwai lokacin da aka zo aka samu takalmin Asham a hannun ɗaya daga cikin masu mulki a wajen. Sai al-khatima yace tashtamilu ala zubdati ma yata'allaqu bin ni'ali wal misal. Ya kawo abin da yake da alaka da takalmi da kuma misalanta, duka wannan a cikin wannan littafi. Amma maganan da ake yi Na cewa ala ra'asi hazal kauni na'alu Muhammadin alat fa jami'ul khalqi tahta zilalihi, muka ce wannan ƙarya ne, manzo Allah bai faɗa ba. Aka ce wai akan dukkanin mutanen duniya takalmin Annabi Muhammad ya fi kowa, sannan takalmin Annabi Muhammad mutane da su kasance a ƙarƙashin inuwan takalmin Annabi Muhammad ne. Wannan ƙarya ne, manzo Allah bai faɗa ba. Iyakan fa magana mu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce a cikin waɗanda da su kasance a cikin inuwa ranar tashin alkiyama? Mutum bakwai ne ya faɗe su. Me ya faɗa a hadisi da yake cikin Bukhari? Yace sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zillan illa zillu. Yace mutum bakwai da su kasance a cikin inuwa ranan da ba wani inuwa sai na wane? Sai na Allah. Ranan inuwan Allah ne kawai, ba inuwan takalmin manzon Allah ba. Ƙarya kuke yan ɗariƙa, inuwan Allah ne zalla. Mu ba za mu yadda ne ku yi ƙarya wa manzon Allah ba, shine kawai magana. Yawa, ba mu yadda ba, ba kuma za mu yadda ba. Ka zo ka ce mana wai mutane za su kasance a ƙarƙashin inuwan takalmin manzon Allah, ƙarya kuke yi. A ina manzon Allah ya faɗa? Sai muka ce a kawo wajen, a kawo inda manzon Allah ya ce ran tashin alkiyama mutane za su kasance a ƙarƙashin inuwan takalminsa ne. A kawo inda ya ce takalminsa ya fi ɗan adam. A kawo. Tambayan fa kenan kawai, ku kawo. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In kuna da gaskiya ku kawo hadisin, amma ba ku zo kuna haɗa mu faɗa da jahilai ba, ‘yan taratsi akan addini, ku zo kuna haɗa mu faɗa da su ba. Yawa, wannan kenan. Saboda haka wannan maganan ƙarya ne. Ba inda manzon Allah ya ce mutane da su kasance a ƙarƙashin inuwan takalminsa, babu shi, babu. Ƙarya ne, ƙarya kuka yi wa manzon Allah, bai faɗi haka ba. Kuma wallahi tallahi za mu je lahira, Allah Maɗaukakin sarki zai hukunci tsakanin mu da ku. Wannan kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kun ji bayanin? To bari mu zo nan kafin in je kan 'yan taratsi, 'yan fim masu shiga hidiman addini. Ya ake son manzon Allah? Dan kowane jahili in ya ji malami ya fito ya yi magana ya ce tsakanin hakkin Annabi Muhammad da hakkin Allah a rabe suke, ba a ɗaukan hakkin Allah a bawa manzon Allah, sai ya fito yana zagin kawai shi na son Annabi Muhammad. Wallahi ƙarya yake yi. Ba maƙiyin manzon Allah mai rusa addinin Annabi Muhammad ma irin 'yan fina-finai yanzu a wannan lokacin, da su da 'yan ɗariƙa. Kuma za ka ji ƙadi iya da ya faɗa, za ka ji yawa. Sannan soyayyen Annabi Muhammad yaya yake, yaya aka ce a yi? Wannan littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da 'yan izala da ahlus sunna, kowa ya sallama ma wannan littafin akan littafi ne wanda ya zo da magana akan me? Akan hakkin manzon Allah da nuna masa soyayya ta gaskiya. Qadi Iyad ya yi ƙoƙari matuƙa, Allah ya saka masa alkhairi, wajen tattaro mene? Abubuwan da suke nuna soyayyanka ga manzon Allah da gargaɗi akan abin da za ka yi ka ci mutuncin manzon Allah. To mu taho, shin da ni da ku waye yake son manzon Allah, wa ke kare manzon Allah? Bari ku ji a cikin wannan littafin, a juz'i na 2, a shafi na 17, shafi na 18, ya ce faslun, fasali, fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, abinda ke gwada alaman kana son manzon Allah, in ji Qadi Iyad. Fi alamati mahabbatihi, alamun da ke gwada cewa kana son manzon Allah. Shin dan na tunkuɗe a matsayina na mai karantarwa, na fito na tunkuɗe maganan kar a yi ƙarya wa manzon Allah, kai kana da hakki na ka fito ka ce ina zagin manzon Allah ne ko kuma ina son ci mutuncinsa ne? Ƙarya kake yi, kai fasiki ne, kai maƙaryaci ne, kai maƙaryaci ne, kai fajiri ne, baka san addini ba, baka san addini ba, jahilci ne kawai ke damunka. Yawa, to bari ka ji alaman wato ainihin mene? Alaman soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ilam, ka sani, anna man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu, atharahu, wannan abun yakan yi gurbi a cikin zuciyarsa kuma yakan bashi mazauni. Wa athara muwafaqatahu, kuma yakan ajiye gurbin dacewa da wannan abun. Wa illa, idan ba haka ba, lam yakun sadiqan, to bai zamo wato ainihin mai soyayya na gaskiya ba, fi hubbihi, wajen son wannan abun. Wa kana mudda'iyan, kuma ya zamo iddi'ai yake na ƙarya. Fasadiqu, Mai gaskiya, fi hubbin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, akan soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wanda man tazharu alamatu zalika alaihi, shine wanda zaka ga alaman soyayyar hakan a jikinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa awwaluha, na farko, al-iktida'u. Qadi Iyad ya ce shine ka fara bin sa. Kai dan fim da ka zo ka ɗauko magana na kake so ka zage ni, kana bin manzon Allah ne kai? Ka faɗi a cikin abin da manzon Allah yake yi da ya hana, ka faɗa mun a cikin abubuwan da manzon Allah ya hana, ka faɗa mun abin da ɗan fim wanda baya yi. Ka faɗa mun. Rawa da mata addinin Annabi Muhammad ne? Eh, addinin Annabi Muhammad ne? Wasa da addini addinin Annabi Muhammad ne? Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un? Har kai dan fim zaka zo ka dasa karatun malami, wai da ka ce zaka yi sharhi akai? Waye kai? Waye kai tukunna? To al-iktida'u, duk abin da manzon Allah ya umurni akai babu wanda dan fim baya rusawa. Ka baro ka raba yarinya da iyayenta, ta zo tana rawa ana kallanta, mara kunya tana rawa a tsakiyar duniya, duniya tana kallo, kai kana binta. Yawa, ka mai da ƙarya ta zamo gaskiya, ku yi wasa da addini, ku kafurta a cikin bene fim, ku ɓata sunnan Annabi Muhammad. Nawa ka yi shiga irin na kafurai, ka zo ka yi rawa, ka zo ka ci mutunci na addini, duk a cikin wannan, duk a cikin wannan, duk a cikin wannan. Yawa, kuma kai ne da ka zo ka kafa magana, wai ka ce da ka yi magana, kai dan fim, kai dan fim, kai da ka fito ma a fim din kana arne, wanda kai arne ne ana buƙatar ka musulunta ne? Kai da ka fito a fim kana matsayin arne, kai fa arne ne, yanzu musulunta kake so ka yi, shine da ka zo ka sa baki a bakin akan maganar addini, saboda kun raina masu addini. To soyayyar manzon Allah na farko shine abu na farko a matsayinka na dan fim, kafin ka je ka ɗauko magana na na yi akan Annabi Muhammad, saboda soyayyar da nake masa ba zan iya gani a masa ƙarya a jingina masa abin da ba shi ba ne ba, in yi shiru. To kamata yi ka je ka fara daina fim tukunna kafin ka zo ka yi magana, kuma ka je ka yi karatu. Yawa, ka je ka yi karatu tukunna, ka je ka yi karatu. Yawa, zama muka yi muka yi karatu, zama muka yi aka karantar da mu. Yawa, zama muka yi aka karantar da mu malam, ba kawai abu ne da muke da kai ba. Yawa, nadawat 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 da zama kafin in bar ƙasan nan ma in tafi karatu hannun Larabawa, na zauna abin nan na yi sai da na zauna wajen karatu ɗai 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 majalisi wallahi sama da 15 majalisin malamai na zaune, malamai suna karantar da ni, an karantar da ni karatun Qur'ani, an karantar da ni ilimin hadisi. Yayana malamin hadisi ne, kowa ya sani a garin nan. An karantar da ni ilimin hadisi, an karantar da ni fikihu. Na zo na gama karatu daga aji ɗaya ɗai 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 har aji 5, banda karatun har aji 6, banda karatu na abin nan, banda karatu na ƙasa. Na zo na kama hanya, ina neman kuɗi na ajiye saboda muhimmancin karatun addini a wajena. A daidai lokacin da nake matashi, ban fi shekara 25 ba a lokacin, ko shekara 24. Ina da jarin da ta tafi naira miliyan 1 na ajiye, na tattara, na bar harkan kasuwanci, na koma makaranta. Na je in zauna gaban Larabawa malamai su karantar da ni addini. A cikin malaman da suka karantar da ni ilimin Qur'ani tukunna, akwai wanda yake da taskiya, malamin sa ya bashi taskiya har kan Abdullahi bin Mas'ud. In zauna in yi karatu gaban malamai, banda sauran halkata da na dinga yi a gaban malamai. Na yi karatu gaban Fauzan ta fuskan ta online, karatu a gaban Fauzan, karatu a gaban Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid ta online, karatu gaban Sheikh Shuwair, babban malamin usul na duniya yanzu. Duk wayannan malaman su karantar da ni, in zauna a karantar da ni, kuma har a yanzu haka karatu nake da PhD. Kai dan iska, dan fim, ka zo ka ce kai ne zaka mun gyara. Shekara 18 ina abu ɗaya, kai ne zaka mun gyara? Me ka sani? Dan iskan gari kawai, banda yawo da karuwai da kake yi. Kai ne zaka zo ka kafa magana na ka ce zaka yi gyara akai? Karatun littafi da wasali ba kwa iyawa, yan iska, yan tasha kawai. Ku da ku zo yan masu malamai suna magana kuna sa baki. Masu addinin cikin ku, masu ƙaryan addini, Karatun Qur'ani mai kyau a cikin ku sai an gida ce ake samu mai iyawa. In ce ƙarya ne, kullum akwai wani ɗan fim ɗin da yake zuwa ya zo ya baza Qur'ani ya karanta aya 3 ya tashi tun da Ramadana ya shigo. Wallahi tallahi ka ɗauki karatun Qur'anin sannan ka ce da ka saka a mizani, wannan karatun Qur'anin nashi babu inda zai sha. Tun da ya fara baya karanta sama da aya 5 nake tsammani yake tashi, amma babu inda za ya karanta maka aya 2 baka ji kurakurai wanda sun fi sama da 10 a ciki ba na tajwidi da sauransu ba. Karatun Qur'ani baka iya ba. Muso muna magana akan daqaiqul umur na addini kana shiga. Mutanen banza kawai, yan iska, yan tasha. Yawa, to ku kama jikinku. Magana muke na tukunna ma ku je ku wanda suke fitowa a matsayin kafirai a cikin ku su fara jaddada addini a cikin ransu kafin tukunna su dawo musulmai su zo su yi magana kan addini. Amma ba wani dan fim din da yake da zarra da ya ce zai yi magana kan addini. In kana so ka yi magana a kaina, ina jima ina ba da ƙofa. Duk wani dan ɗarikan da yake so zai yi magana a kaina ko wani littafi yanzu na buɗe na karanta, ka je ka ɗauko littafi. Wallahi in baka iya karanta littafi ka buɗe ka karanta, bana sauraron ka. Kana ɗan iska, haɗa baki baka iya ba. Kai ne zaka zo ka ina magana, in ma na saurare ka ba sama me nake yi ba kenan. Yawa. To soyayyen manzon Allah na farko shine al-iktida, bin manzon Allah ake yi. Ka tsai da gemu, ka daina rawa da mata, ka daina iskanci, ka daina bin shehunai, ka kama bin manzon Allah. Tukunna kafin sai a zo a yi magana sai ka sa baki. Ka ji na farko. Na biyu, wasti'malu sunnatihi, aiki da duk sunnan manzon Allah. Wallahi in kana so kaga aiki da sunnan manzon Allah sai ka zo dan Ahlus sunna. Mu ne muke tsayi da gemu, mu muke dangala wando, mu muke aski irin na manzon Allah. Yawa, yadda manzon Allah ya ce ayi al'amari haka muke yi. Mu ne idan kana so kaga auren mu, aure ne irin na manzon Allah. Mu ne ba ma yawon maulidi da kaɗe kaɗe da rairaye. Yawa, to sai ka fara bin sunnan manzon Allah tukunna. Yawa, sai ka fara bi manzon Allah cewa ku dangala wando. Har yau yan dariƙa inkari suke akan wannan. Ga fa hadisi na cikin Bukhari, ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fin nari. Duk abin da ya kasa da idan sawu na mene na wando yana wuta, inji manzon Allah. Amma ba sa iya dangala wandon su, sai su ce wai al'ada ne na Larabawa. Ga kuma manzon Allah ya faɗa. Kuma mu zo mu ce manzon Allah bai ce takalmin sa fi kowa ba, kuma dan ka raina mutane ka zo ka ce wai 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 wannan wai raina manzon Allah ne. Kai da kare da manzon Allah ya faɗa ka aiki da shi, kai kuma fa ga sallan mu. In kana so ka ga sallah sai irin na mene, irin na manzon Allah, sai ka zo wajen Ahlus sunna. Yawa, babu waɗanda suka raina sallah suka raina Allah irin wane, irin yan dariƙa. A cikin minti 5 za su yi sallan asham raka'a 8 saboda rainin hankali, saboda an ce muku mu ba mu da baki ne. To dama Sheikh Jafar ya gaya muku ku bi a hankali. Waɗanda za su biyo baya ba za su sassauta muku irin yadda mu muke sassauta muku ba. To ku ɗauki takarda ku rubuta, ba fa kowa ba ne, mu ne, an zo ne, wallahi tallahi mu ne. Bari ka je mu gaya maka, ka ɗauki takarda ka rubuta, lokacin sassauta muku ya riga ya wuce. Iya daga kafan da suka muku ya ƙare. Yawa, ba wani abin da za ka fito da shi face sai mun ɗaye ka, mun baje ka a mayanka. Shine sai mun buɗe ka, kowa ya ganka. Shine kowa sai ya ganka ya san matsayinka. Wannan shine. Yawa. Abu na gaba, wattiba'u aqwalihi, da bin maganan manzon Allah. Shine nace ni ba zan bi maganan da jahilin mawaki ya faɗa ba. Yace takalmin annabi ya fi kowa, nace ba zan bi ba kuma ban yadda ba saboda manzon Allah bai faɗa ba. Shine fa kawai maganan. In kuma kana da inda manzon Allah ya faɗa, wallahi ka kawo ka ce manzon Allah ya ce takalmin manzon Allah ya fi kowa. Na rantse da Allah ba zan tashi a nan ba sai na ce takalmin manzon Allah ya fi kowa. Saboda manzon Allah ya ce Ka'aba ɗakin Allah ne, amma ya ce wallahi da a rasa ran mumini guda ɗaya gwanda ta rushe gaba ɗayanta. To na yadda saboda manzon Allah ya faɗa, na yadda. Saboda haka idan aka samu manzon Allah in ya ce takalminsa ya fi kowa, wallahi tallahi zan yadda. Shine wattiba'u aqwalihi. Amma kai a matsayinka na dan dariƙa, wallahi baka isa ka sani bi maganan ka ba, ba kuma zan bi maganar shehun ka ba, ba zan bi ba. Yawa, kuma idan zaka mutu ka je ka dawo so 1000, wallahi tallahi ba za mu canja ba. Bari gaya maka wannan shine. Kaji wa af'alihi, da aikin manzon Allah. Yawa, in ka ga mun bi aikin manzon Allah ne. Yawa, wamtisali awamirihi, da bin abin da umarnin da manzon Allah ya bi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni, mun ɗauki umarninsa. Wajtinabu nawahihi, sannan da hanuwa akan abin da manzo Allah ya hana. Wallahi wa ta'addub bi adabihi, da kuma ladabtuwa da irin ladabtuwan manzon Allah fi usarihi, a cikin tsanani, wa yusrihi, da cikin sauƙi, wa manshatihi, da kuma cikin jin daɗi, wa makrahihi, da abin da aka kyamata. Duk wannan ka bibi abin da manzon Allah ya bi shine alaman son manzon Allah, in ji Kadi Iyad. Wannan ba magana ta bace, kuma yan ɗariƙa sun yarda da wannan littafin. Ku je malaman ku su zauna su karantar da ku. Sun ki su karantar da ku addini, sun bar ku cikin jahilci, cikin duhun jahilci. Kuna faɗa da addinin Annabi Muhammad ko da sunan ana wai kuna son wai son Annabi ne. Ƙarya ne, ba son Annabi ba ne wallahi. Yawa. To kuma ga ƙalubale na gaba. Wannan littafin littafi ne da tattara maganganun Annabi Muhammad da hakkinsa da yadda ake soyayyansa. Na tura ƙalubale duk 'yan ɗariƙan duniya, khususan 'yan ɗariƙan Najeriya da Ghana masu zage-zage, da Nijar da ƙasashen da suke amfani da mene, da harshen Hausa. Duk wanda ya kawo min inda aka ce manzon Allah takalminsa ya fi kowa a cikin Ashifa, wallahi na saka naira miliyan 1, wallahi zan baka miliyan 1 cash, duniya ta shaida wannan. Idan ka nemo inda manzon Allah aka ce a cikin wannan littafin takalminsa ya fi kowa, takalminsa ya fi kowa, ka zo ka, wallahi zan baka naira miliyan 1, duniya ta shaida wannan. Ai duniya ne take kallon mu yanzu. Dan baka naira miliyan 1 cash wallahi. In ka nemo inda aka ce manzon Allah takalminsa ya fi kowa a cikin littafin nan Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, wallahi tallahi na aje maka naira miliyan 1 cash, ka zo ka karɓe ta. Yawa, ka nemo, ka nemo. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, amma takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa. Me yasa ba mu yadda takalmin manzon Allah ya fi kowa ba? Saboda manzon Allah bai faɗa ba. Kuma Qadi Iyad ya ce mu bi abin da ya faɗa shine alaman soyayyarsa. To bai faɗa ba. Mu muka ce ba za mu yadda wani ya masa ƙarya mu ɗauka ba. Ba za mu yadda wani ya masa ƙarya mu ɗauka ba. Ba fa za mu yadda wani ya masa ƙarya mu ɗauka ba. Ka ji kenan, ka ji kenan. Yawa. Saboda haka takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, amma takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa. Rigan manzon Allah bai fi kowa ba, amma rigan manzon Allah ya fi rigan kowa. Hulan rawanin manzon Allah bai fi ɗan adam ba, amma rawanin manzon Allah ya fi rawanin kowa. Yawa. Wannan shine li ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyanatin. Ba zagi ba, ku je duk abin da za ku yi ku je ku yi. Yawa, ku je ku yi, ku je ku yi. Wallahi ba wanda ya isa ya hana mu mu karantar da abin da annabinmu ya ɗaura mu akai ya mutu ya bari. Wallahi babu wanda ya isa ya juya mu akan wannan. Ya kamata ku sani yadda kuke ji da motsi akan ku, haka kowa yake da shi. Yawa, ba wanda muke jin tsoronsa. Yawa, iyaka kawai hajar mai gidanmu muke tallatawa, Annabi Muhammad. In ya maka ka tsaya ka saurara, in bai maka ba ka ƙara wuta. Kawai shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Barin dawo kan yan taratsi, shine maudu'i na ƙarshe. Yan taratsi akan addini, yan iska, yan iska na TikTok, tsofin mawaka. Na ga wani tsohon mawaki tubebbe da ya fito yana yin magana, yana cewa wai me amfanin wannan maganan, me amfanin wannan maganan? Ana yi ne domin yan izala su bata wa yan ɗariƙa rai, yan ɗariƙa su bata wa yan izala rai. Yawa, to bari ka jin gaya maka cewa yake wai a koma a je a koya wa mutane tsarki, har yanzu mutane ba su iya tsarki ba, har yanzu ba su iya alola ba, har yanzu ba su iya kaza ba. Kai baka iya tsarki da alolan ba, dama ka zo kake shiga wannan maganan? Baka iya tsarki da alola ba kake shiga wannan maganan? Eh, baka iya tsarki da alola ba kake shiga wannan maganan? Wani yaro ne dan Jos, tubebben mawaki. To ka kama kanka, ka san kadara nafsika, ka san kadara nafsika. Wannan littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, littafi ne da tattara bayani akan ilimi da falalansa. Ka je ka yi karatu tukunna in kana so ka sa baki a hidiman addini. Me wannan littafin Ibnu Abdulbarri Al-Maliki ya rasu kusan shekara ta 433, yanzu ya kai shekara 1000 da mutuwa. Wannan littafin ya kai kusan shekara 1000 da ɗori a duniya.
Tuntuni aka tattara, in kana so ka yi magana akan addini, me ya kamata ka je ka yi? Ka nemi ilimi. Sunan littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, matattaran bayani akan ilimi da falalansa. Ka ce ba mu koya wa mutane sallah da tsarki ba, to Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin mu da kai. A nan masallacin, kwamanda, mun sauke Ahalari ko ba mu sauke ba? A masallacin Juma'a a can mun sauke Ahalari, mun sauke littafin Fatawa Muhimma ta Ta'allaku bi Salat. A nan kawai anguwan, daga dawowa na yau shekara 4 cikin anguwan nan, na sauke littattafai kusan guda 9 a cikin anguwan nan, wanda suke koya wa mutane tsarki, suke koya musu sallah. A wancan shekaran, ai kana bin social media, a wancan shekaran a cikin karatun da na yi, na koyar da sallah da alola amaliyan wa mata a nan masallacin, kuma an yada, duniya ta gani sallah yadda ake. Kuma a yau ɗin nan kayi magana akan gaba, a yau ina da darasi da zan yi wa mata waɗanda aka da a tattara mata a Islamic Center. Zan koya musu yadda ake wankan gawa, da yadda ake mene, da yadda ake lifafa wa mutum idan ya mutu, yadda ya tabbatar a sunna. Kuma ka ce ba makarantar da addini. Ka san littattafai da yawa na gama fitowa na daga jami'a a yau? Daga fitowa na daga jami'a 2016, lokacin da na gama masters na dawo izuwa yau, na gama littattafai shekara nawa? 2016, shekara 9. Na rantse da Allah, ranar muke irgawa a nan, littattafan da na gama daga zama na angon zuwa nan, na kammala littattafai guda 27. Ka ce ba makarantarwa. A cikin littafin nan akwai Ahalari, akwai Ishimawi a cikinsu, wanda akwai tsarkin, akwai koyar da sallan a ciki. Ka ce ba koyarwa. Akwai littafi da na saka na koyar da shi cikin wata 7 daga wancan shekarar da ya gabata, ana rikicin iyaka na abudu iyaka na sa'id. Littafin Fatawa Muhimma ta Ta'allaku bi Salat, fatawoyi masu muhimmanci da suke da alaka da sallah. A online nake yi, a Facebook, kuma kana kallo a wasu lokuta, amma ka zo kake mun kariya akan cewa ba makaranta da addini. To Allah ya la'ani mai kariya tsakanin ni da kai. Sunan darasin da nake yi, ka koma ka je ka bi duba a shafi na, sunan darasin "Mu gyara sallan mu, mu kyautata ibadan mu". Wata 7 ina koyar da shi. Ka san sanadin koyar da abun? Wallahi wani mutumi ne daga Cameroon, ba Fulatani ne, Hausa ma ba sosai yake ji sosai ba, ya koka min akan a ƙauyensu mutanen garinsu malamansu ba sa koya musu ibada. Na saka wannan littafin, tun daga tsarki muka fara, wata 7 ina karanta da littafin a online. Sunan darasin "Mu kyautata sallan mu, mu gyara ibadan mu, mu kyautata sallan mu, mu kyautata sallan mu, mu gyara ibadan mu". A cikin wata 7 na gama shiga ce bana koya ma mutane ibada, sai taratsi yake kawo a cikin addini. Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin mu da kai. Yawa, Allah ya la'ani mai ƙarya. Tunda baka iya ba, karantarwa kullum a cikinsa muke, karantarwa kullum a cikinsa muke. Yawa, muna da sana'anmu kuma ban fasa karantarwa ba. Akwai baba da yake zuwa yana ɗaukan karatu a waje da ya kai shekara 80 a shago na. Wallahi bawan Allah nan ya kai shekara 80, amma yana zuwa yana ɗaukan karatu a waje na ranar Alhamis. Abinda nake koya masa shine sallah da tsarki. Ka ce ba a koyar da sallah da tsarki. Ka ɗauko littafin ka, bayan makarantar da nake da shi, bayan koyarwar da nake a online, zan zo ni in dasa a koyi sallah din, a koyar da mutane addini, a koya musu tauhidi. Sannan kuma na buzo na buɗe makaranta a online na kuɗi. Akwai makaranta, akwai aji da nake da shi, ajin koyar da yaren Larabci. Akwai aji na mene? Akwai aji na aqida wa tauhid. A cikin ajin da nake da shi na tauhidi da aqida ɗin nan, Ahalari fa nake koyarwa. A cikin ahalarin akwai koyar da tsarki, akwai koyar da sallah, akwai komi. Shi nake koya wa mutane. Ka ce ba a koyar da mutane addini, ka ce ba a koyar da mutane addini. To ka zo ka kai, na baka dama, tunda kai baka iya sallah ba, baka iya tsarki ba. Makarantar da muke da shi na online, registration ake yi, amma kai na yafe maka. Kai dan taratsin TikTok, na yafe maka kuɗin registration din. Ka ba mu namban ka mu sa ka a ciki, ka turo da namban ka mu sa ka a ciki, ka koyi me? Ka koyi sallah da tsarki a ciki. Ka tambayi waɗanda suka shiga, shin sun koyi sallah da tsarkin ko ba su koya ba? Ka tambaye su. Yau mun shiga wata na 5 kenan, muna cikin wata na 5 kenan da buɗe makarantar. Akwai ajin koyon Larabci, ni nake zama da kaina in koyar. Akwai aji na aƙida. A cikin aƙida ɗin nan muna da aji guda biyu. Akwai ajin ashu'batul lughal arabiyya, muna da aji kuma na mene? Na wato ainihin kismu shari'a wal usul. A kismu shari'a wal usul ɗin nan ana koyar da Ahlari, Ana koyar da saba'una hadis a ƙaramin aji. A babban aji muna koyar da sunanin Nasa'i, nake koya wa mutane a online, karatun online ne. In ka gama akwai certificate. To duka idan da ka yi na yafe maka, tunda kai baka iya ba, kuma ba za baka da lokacin da ka koma ka zo ka zauna ka abin nan ka saurari karatu domin ka ji. Ka daina magana ka abin da baka san shi ba. Ku daina shiga abin da bai shafe ku ba na lamarin addini wanda baka da ido akai. Yawa. To idan manufa ta in kawo taratsi a cikin addini yadda kuke faɗa, Allah yana ali mai ƙarya tsakanina ni da ku. Yawa. Kai kuma da kace ba na koyar da addini, ba ma koyar da addini sai hayaniya muke kawowa, har yana magana wai babu, wai yanzu ana rasa masu sabbin musulunta saboda malamai sun koma suna abin nan. A'a, kai dai jahili ne. Wa ya ce ba a musulunta? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya ma? Shekaran jiya ƙungiyar da'awa mutum nawa sai musulunta a hannunsu a nan jihar Bauchi? Akwai wani babban fasto wanda bai musulunta a cikin watan azumin nan, da yake jahili ne kai shi yasa baka sani ba. Yawa. Kuma ni ina cikin harka na da'awa in baka sani ba, amma zan zo ga maka a'a, in za a yi harkan da'awa in bani da lokaci zan cire dukiya na in ba in tallafa da abin da zan iya. Sai zan gaya maka a'a, na je mun musuluntar da kaza, na je mun yi musuluntar kaza. A cikin tsarin da nake da shi na Aljamil Islamic Center akwai taimakawa sabbin musulunta in baka sani ba. Yawa, in baka sani ba, ko a jiya akwai waɗanda suka zo a jiya jiya ma. Yawa, sai zo yana gaya maka, sai zo yana gaya maka. Jahili kawai wanda bai san addini ba. Ku zo kuna abin nan din mutane kawai ba ku san ta ina abu ya fado ba. Aljamil Islamic Foundation, tun da na fito daga tun ina jami'a na yi creating din Aljamil Islamic Foundation da makarantanta da komi da tsare-tsarenta. Na fi shekara 5 na rantse da Allah ina ba da tallafi a cikin makarantu, a cikin abin nan, a cikin asibitoci a cikin garin nan. Har akwai lokacin da tallafin ya dawo kan ɗan uwana ma, ya je matarsa ba ta da lafiya, aka taimaka masa a cikin kuɗin da nake bayarwa, aka taimaka ma masu aihuwa a ciki aka taimaka masa. Nakan je na yi noman riɗi, in na yi noman riɗi nakan ware buhu 2 in sayar, in zo in bayar da kuɗin asibiti saboda masu ƙaramin ƙarfi. Dr. Usman wanda ya rasu a nan Bauchi, Dr. Usman a hannunsa nake ba da kuɗin a wasu lokuta. Ka san wannan? In za mu yi aiki wa addini sai mu zo mu gaya maka mutum nawa. Kowa yana yin abin da zai iya ne, amma ba za mu zo mu dinga gaya maka cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza ba. Yawa. Na rantse da Allah, a ƙarƙashin Aljamil Islamic Foundation akwai mutum sama da mutum 900 wanda aka musu jinya na, wanda na musu jinya na sikila. A cikin abin da suke biya a cikin kuɗin maganin nan, in kai zaka je ka saya ka tambaya ka ji, tun ina Jigawa kusan mutum 900 wallahi. Da farko akwai wani ana ce masa Alhaji Usman, abokin Sheikh Jafar ne, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Shi yake ba da tallafin, ya zo ya gajiya, sai da aka yi shekara 3 idan na yi noma na riɗi na a ciki nake ciro kuɗi in zo in ƙara a ciki. Mutane suna karɓar tallafin. Banda sabbin musulunta idan ba su da lafiya ko suna cikin jinya. Duk wata sabon musulunta da take cikin jinya idan ta zo aka kawo ta wajena, wallahi talla kusan kyauta nake mata jinya. Malam, ka san wannan? Ka ce babu aikin da muke wa addini kawai saboda ba a faɗa abin da zai faranta muku rai ba. To ba za mu faɗa ba, ba za mu faɗa ba, ba za mu faɗa ba. Yawa, ka dinga faɗan abin da ka san shi, ka tsaya a kadar nafsik. In ka san matsayarka za ka samu a kanka matsaya, za ka samu a kanka sauƙi. Saboda haka abin da nake faɗa shine, kai wannan yaron na Plateau, ka san matsayinka, kai ba malami ba ne, kai ba malami ba ne. Ka daina shiga abin da bai shafe ka ba na harkar malanta. Harkar malamai da kake kallon sa harka ne na karatu, harka ne na karatu. Ba zafin kai kawai da hauka ne yasa muke yi ba. A'a, duk abin da yake na ilimi ne, ilimi ya tabbatar da shi, shine wanda muke yin sa. A cikin wannan littafin, saboda sha'anin lokaci, bari maka ishara, yana da kyau ka koma makaranta ne. Ba kamata yi ka je kaga yanda Jifresh yayi kwanakin baya, ya ɗauki littafinsa ya koma ana koya masa alifin ba'u. To haka ya kamata ka yi. Ka daina zuwa kana shiga abin da bai shafe ka ba na addini. Ka tsaya iya harkanka ta siyasa, ka je ka yi harkanka na siyasa. In ka taso da jagaliyancinka na siyasa da taratsinka, ka je ka yi. Gwamnan da ya kaka masa rashin kunya kama kai sa a daure ko sa a zane ka. Yawa.
Amma hidiman addini, kar ka shiga abin da baka da ido a kansa, abin da baka da ilimi a kansa. Yawa, kar ka shiga, ka tsaya a matsayinka. A cikin wannan littafi na Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli na Ibn Abdul Barri Al-Maliki, shekara 1000 da wani abu wannan littafin, cewa yi ga wani babu ya ce babu qaulihi sallallahu alaihi wasallam man hafiza ala ummati 40 hadisan. Yace babi da ke magana akan a cikin al'ummata wanda ya haddace hadisai 40. Kai yanzu akwai haddan hadisai 10 akan ka? Wai akwai haddan hadisai 10 akan ka? Manzo Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya san man hafiza suratul baqara fa huwa hidrun. Duk wanda ya haddace suratul baqara, manzo Allah ya ce to shi malami ne. Ka haddace suratul baqara? Ka san ma'ananta? Ka san tafsirinta? Me yasa da ka zo ka sa baki akan hidiman addini? Me yasa? Shishigi ko dindiri taratsi akan addini ko? Saboda kun raina malaman addini, kun raina malaman addini. Yawa, lauya ya fito na magana akan lauyanci ba za ku sa baki ba. Injiniya ya zo yana magana akan injiniyanci ba za ku sa baki ba. Sai malamin addini in ya zo yana magana sai ku zo ku tsoma bakin ku a ciki. Kowane ɗan iska kansa da dada zai iya ɗauko bakinsa ya zo ya tsoma akan addini ko? Ko? Saboda kun raina masu addini. Kowane ɗan iska ɗan tasha da ya ƙi zaman gaban iyayensa, kowace shegiya da ta ƙi zama a gaban mene iyayenta, ta addabe su, ta ƙi zama gaban iyayenta, take yawo tsakanin hotel hotel, ita ma za ta sa baki akan hidiman addini ko? Yana fada ya ce akhbarana Khalaf bin Qasim, akhbarana Ali ibn Ahmad bin Sa'id al-Bukair, akhbarana Ali ibn Yaqub bin Suwaid, akhbarana Ibrahim ibn Usman bin Sa'id bin Mansur wa Muhammad bin Auf bin Sufyan at-Ta'i wa Yahya bin Usman bin Kasir bin Dinar wa baqiyatu anil Mu'la an Suddi an Anas bin Malik. Yace daga Anas bin Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi wai ya ce man hamala min ummati 40 hadithan, duk wanda ya ɗauka, duk wanda ya haddace hadisai a cikin al'umma ta hadisai 40, laqi Allahu yawmal qiyamati faqihan aliman, zai haɗu da Allah ranar tashin alkiyama yana mai fahimtar addini kuma wanda ya san addininsa. Hadisai nawa ka haddace? Ka ce baka iya ma tsarki da alola ba, to ta ina ka samu daman ka sa baki a cikin addini? Baka da haddan hadisai ko 10, baka da haddan hadisai ko 10, ka zo ka ce da ka sa baki a cikin hidiman addini? Dan tasha, dan taratsi akan addini. To ka iya bakinka, ka sani, ka iya bakinka. Malaman Bauchi fa ba dokin hawa ba ne, ya kamata ka san wannan. Yawa, idan da ka yi iskanci ma kowane malami na jiha ya ƙyale ka, to a Bauchi mu ba za ka mana wannan iskancin mu barka ba. Ya kamata ka san wannan. Yawa, ka tsaya a matsayinka kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce anzilun nasa qadra manazilihim, ku ajiye mutane gwargwadon matsayinsu. Ka tsaya a matsayinka, ka tsaya a matsayinka. In ka gane wannan zaka zauna lafiya. Yawa, saboda haka ga kyautan karatun aji. In karatun nan da saƙon nan ya kai muku, ku jahilai waɗanda ba ku iya tsarki da alula ba, muna karatu na online a aji, shu'batul usul, qismul usul wa shari'a. Kai da baka iya alula da sallah ba, mun yafe maka kuɗin rijista, mun yafe ma kuɗin rijista. Bibiya kawai ka bibi namban da ya kamata ka yi rijista, za mu saka a ciki akwai ma alula da sallah ƙarƙashin Aljamil Islamic Center. Kaji? Amma kar ka sake tsoma baki akan hidiman addini. Yawa, kar ka sake tsoma baki akan hidiman addini, abin da bai shafe ka ba, baka san kansa ba, baka san inda zai tsaya ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka wannan shine saƙon da nake so zan isar, kuma abin da nake faɗa shine ina nan akan bakata, ina nan akan bakana cewa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fi ɗan adam ba, ba inda manzon Allah ya ce takalminsa ya fi ɗan adam. In kuma akwai a kawo. Yawa, kuma ni ba dan yadda da maganan mawaki jahili ba, saboda mai ashifa ya ce mu yadda da maganar da manzon Allah ya faɗa ne. Ni ba zan yadda da maganar jahili ba, mawaki jahili ba. Yawa, ba zan yadda da maganar ba. Yawa, wannan kenan. Saboda haka wannan shine saƙon da ya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyanatin. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ku yi haƙuri, yau karatun ma tafsirin bai yiwu ba, saboda irin waɗannan jahilan suna nan suna rusa addini. To idan aka bar su, to addinin zai wayi gari ya shiga cikin kunci. Addinin musulunci za a sa shi a cikin garari, da wanda ya kamata ya magana da wanda bai kamata ya magana ba, duka za su wayi gari suna magana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wannan shine sako na. Ina faɗan fa, takalmin Annabi Muhammad bai fi kowa ba, saboda manzon Allah bai faɗa ba. Amma Allah ya ce walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tabdila. Amma manzon Allah ya ce, amma Allah da kansa ya ce dan adam yana gaba da kowa. To ni dai ban ga inda aka ce manzon Allah, ba mu ji inda manzon Allah ce takalminsa ya fi kowa ba. Da haka muna nan sai an kawo mana inda manzon Allah ya ce takalminsa ya fi wani, a kawo mana wajen, kamar yadda ya ce wato ainihin ran ɗan adam ya fi Ka'aba, a kawo mana inda ya ce takalminsa ya fi wani. Shikenan, in kuka yi haka shikenan kun huta. Yawa, magana ya ƙare. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Akwai mai tambaya? Na akwai mai tambaya? Ko mun gama tambayoyin gaba ɗaya yau a cikin karatu? Saboda haka bari mu dakata haka, iya wannan hayakin ya ishe su. Kuma muna nan wa in uttum udna, in ka maimaita za ka ji ba daɗi again. Shine in kana buƙatar magana ka je ka yi karatu. Shine ba za mu saurari jahili mawaki ba, ba za mu saurari jahili mawaki ba. Yawa, in ka ki kuma to da ka same mu cip da cip. Yawa, warki ne daidai da kugun kowa, bari ka ji. Yawa, an wuce wannan lokacin da ku zo ku yi walakancin ku, ku yi cin mutuncin ku, ku ce da ku sha a haka. A'a, an wuce wannan babin. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. In kuma kuna da ƙalubale a hada mana malamai. Lala, kar ku yadda Fir'auna ya fi ku hankali. Kar ku yadda Fir'auna ya fi ku hankali. Kaga Fir'auna da yake shi duk rashin hankali irin na Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya zo masa da tsari da ke Fir'auna ya san shi jahili ne, bai san komai bai ce a'a, ku hada masa malamai. Yawa, haɗo masa matsafa, su ne malamansa. Aka haɗo matsafa, aka zo aka abin da to ku haɗa malamai. Ku haɗa malamai su gwada mun inda manzon Allah aka ce takalminsa ya fi na wani. Shikenan. Yadda Fir'auna ya haɗa wa Annabi Musa malamai, malamai mene? Malamai na me? Bokaye. Ya haɗa masa bokaye, su ne malamansa. Ya ce mau'idukum yawmuz zina wa ayyuhu sharan nasu duha. Ya ce a haɗu, aka haɗu kuma a mene? A matsaya guda ɗaya. Yawa, aka haɗu kuma aka zo wane? Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim bisirihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. To ku hada mun malamai, muna da shari'a commission. Ku hada malamai, mu je shari'a commission, malaman dariƙa a garin nan su gwada mun inda aka ce takalmin manzon Allah ya fi wani. Shikenan. Yawa, shikenan sai in yadda. Ai ba magana ne na hayagaga ba, magana ne na ilimi. Yawa, ko a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, Shehu Tijjani bai ce takalmin manzon Allah ya fi wani ba, bai faɗa ba. To he a zo a gwada mun, a ɗaura mun hannuna a kai, a karanta mun, shikenan. Yadda Fir'auna yayi mawane, yayi wa Annabi Musa, shikenan magana ya kare. Amma idan baka ba, wallahi summa tallahi ba zan fasa ce takalmin manzon Allah bai fi dan adam ba, saboda manzon Allah bai faɗa ba. Mu kuma ba za mu yadda ku yi ƙarya wa manzon Allah ba. Yawa, ku kawo mana inda manzon Allah takalminsa aka ce ya fi dan adam, kamar yadda ya ce ran dan adam ta fi mene, ta fi Ka'aba. Ku kawo. Manzon Allah ya faɗa ce ran dan adam ta fi daraja, ta fi Ka'aba daraja, amma bai ce takalminsa ya fi dan adam ba. Shi yasa muka ce ba za mu yadda ba, kuma ba mu yadda ba. Ba za mu yadda ba kuma ba mu yadda ba. Saboda haka ba wanda ya isa wato ainihin mu mene ya juya mu akan abin da muke kai. In kuma kana ga kana da ilimin haka, to fito a matsayinka na malami, ya zama za ka iya karanta littafin, za ka iya karantawa fa, ba zo karantawa kana ce mun ba wasali ba. Yawa, za fa ka iya karantawa. Yawa, za ka iya karantawa. Wannan shine, za ka buɗe ka karanta.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ka maida mutane kan addinin su addini wanda yake na ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka raba mu da sharrin yan bid'a. Yan bid'a dillalan sharri, jakadun kazafi. Yawa, yan bid'a dillalan sharri kenan. Allah ya shirye su. Allah madaukakin sarki ka bar mu akan sunnan annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Soyayyar manzon Allah a zuciyar mu yake. Wallahi na rantse da Allah, wallahi summa tallahi summa billahi, manzon Allah ya fi kowa daraja a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi darajar iyayenmu, manzon Allah ya fi darajar kakanninmu, manzon Allah ya fi darajar malamanmu. Wallahi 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 wallahi, idan ana magana akan manzon Allah ba wani mutum wanda za mu iya raga masa, wallahi babu shi. Yawa, shine. Saboda haka idan ana magana akan manzon Allah, ni din banza, to kuma waye ni idan ana wannan magana? Idan ana magana akan manzon Allah, waye wani magana Shehu Tijjani? Shehu Tijjanin banza, waye ke magana akan sa? Waye ke magana akan abin nan? Mu mun riga mun san darajar manzon Allah, amma abin da muka faɗa muku shine kar ku yi ƙarya wa manzon Allah, saboda ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi makomansa a wuta. Kuma manzon Allah ya faɗi ire-iren mu za su zo, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka mutumin da ya ji magana ta ya isar da ita kamar yadda yake. Kuma na karanta hadisin yadda yake, haka manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah bai ce takalmin sa yafi wani ba, ce wai Abu Huraira ɗauki wannan takalmin ka je ka, duk wanda ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, yana mai gaskatawa a zuciyarsa, to ka ce masa shi dan aljanna ne. Babu inda ya ce takalmin nan tafi dan adam. Sai muka ce kar ku yi karya wa manzon Allah, shikenan maganan kenan. Yawa, saboda haka manzon Allah darajarsa yafi kowa, kuma kimarsa tafi ta kowa. Yawa, takalmin manzon Allah yafi takalmin kowa, rigan manzon Allah yafi rigan kowa, rawanin manzon Allah yafi rawanin kowa, zoben manzon Allah yafi zoben kowa, sandan manzon Allah yafi sandan kowa. Sannan kuma bayan haka, wato ainihin izarin manzon Allah yafi izarin kowa, amma manzon Allah bai taba cewa takalminsa yafi kowa ba, bai taba cewa rigansa yafi kowa ba, bai taba cewa wato ainihin mene hula rawaninsa yafi kowa ba, amma ya ce ran ɗan adam yafi Ka'aba daraja. Sai muka ce mun yadda da wannan dan ya faɗa, amma wancan wallahi ba mu yadda da shi ba, kuma ba za mu yadda da shi ba saboda bai faɗa ba. Mu kuma ba za mu yadda a ƙaƙaba masa abin da bai faɗa ba. Iyakar ta kenan. In kana da ja kuma to bismillah. Shine yan dariƙa dillalan sharri, Allah ya shiryar da su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih lana dinana allazi ismatu amrina wa aslih lana akhirata allati ilayha ma'adina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma radd al-muslimina ila dinihim maraddan jamila. Allahumma radd al-muslimina ila dinihim maraddan jamila. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.